حين لانا. فإذا وعى القرآن حين لانا. اقرأ أخيا ورتل القرآن.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan masallacin mai albarka na Sultan Sa'ad Abubakar da ke a nan shiyar Gwiwa a jihar Sokoto, inda muke karatun tafsirin Alkur'ani mai girma a kowace rana cikin ranakun azumi. Yau Talata, 6 ga watan Ramadan, shekara ta 1439 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina. Muna nan cikin Suratul Kahfi, mun tsaya aya ta 22, yau za mu tashi aya ta 23. Wala taqulanna li shay'in.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تقولن لشيء إني فاعل ذلك غدا إلا أن يشاء الله. واذكر ربك إذا نسيت وقل عسى أن يهديني ربي لأقرب من هذا رشدا.
A farkon tafsiri na yi muku bayanin cewa sababin saukar wannan sura shine mutanen Makka, ta sauka sura ce Makkiya. Mutanen Makka sun je Madina suka tambayi Yahudawan Madina, suka ce musu akwai wani mutum ya fito inda muke, maraye ne, ga hali ne, ga hali ne, yana raya cewa an Allah ya aiko shi. Suka ce ku je ku yi musu tambayoyi guda, ku yi mishi tambayoyi guda uku, babu wanda ke sanin wa'annan tambayoyin sai wanda yake manzo. Tambaya ta farko shine ku tambaye shi ga wasu mutane waɗanda suka bar, wasu samari da suka bar mutanensu suka koma cikin kogo. Tambaya ta biyu, ku tambaye su an malikin dawaf, wani sarki mai wanda ya je gabas da yamma, ya je ko ina. Tambaya ta uku, ku tambaye su anin ruh. Da suka dawo suka gaya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce zan ba ku ansa gobe, bai ce insha Allahu ba. Sai wahayi ya tsaya, bai zo ba sai bayan kwana 15. Bayan sun damu sun ta cewa ya ce mu zo gobe ya ba mu ansa, ya ce mu zo gobe ya ba mu ansa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shiga cikin damuwa sosai cewa ga waɗannan mutane suna son su kore shi, ya yi musu alkawali ya kasa cikawa. Sai Allah ya sauka sama da Suratul Kahfi. Bayan ya bashi ɗaya daga cikin labaran Ashabul Kahfi, sai ya ce mai wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun zalika gadan. Ya kai Annabi, kada ka koma cewa game da komai cewa zan yi abu kaza gobe, illa an yasha Allahu, sai ka ce insha Allahu. Don haka duk lokacin da mutum zai yi wani abu, Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya mai horo, kada ka ce zan yi wani abu gobe sai ka ce insha Allahu. To mu min babi aula, ma kada mu ce za mu yi wani abu gobe sai mun ce insha Allahu. Wadhkur rabbaka idza nasita, idan kan mance ba ce insha Allahu ba, sai an jima ka tuno sai ka ce insha Allahu. Za sauƙi, kun ga addini za sauƙi. Ka ce ɗazu da safe ka ce zan yi abu kaza, sai kan mance ba ce insha Allahu ba, sai da yamma sai ka tuno sai ka ce insha Allahu zan yi. Idan istithna'i bai sadu da rantsuwa ba, yayi jinkiri kaɗan amma wani aiki bai shiga ba, inda wasu malamai babu kafara. Don haka ka ce zan rance da Allah sai na yi abu kaza, sai ka yi shu, sai ka ce ce insha Allah, sai ka ce insha Allah, to babu kafara. To amma in sai da aka ja lokaci kila abin ma ya auku, to ko abin ya auku ka ce wallahi sai ba zan yi kaza ba, ko wallahi sai na yi kaza, ko abin ya wuce zaka ce insha Allah, amma kafara ta haukan ka in abin da ake kafara ne. Mun san rantsuwa ta kasu kashi huɗu, ba dukkanin rantsuwa ake wa kafara ba. Akwai rantsuwa kashi huɗu ce, kashi uku duk ba a yi mata kafara, ɗaya kawai ake wa kafara. Rantsuwa kala ta ɗaya ita ce wadda zaka ce ka rance da Allah abu kaza haka yake ba, haka yake ba, da gangan ka sani ƙarya kake yi. Ka ce ka rance da Allah abin nan a kasuwa kana sai da wannan wayar, ka ce ka rance da Allah 30,000 ka sau, bayan 10,000 ka so, ko 20,000 ka so, ko 29,000 ka sau, domin ka ci dukiyar wanda ka saye gare shi. Wannan ba ta da kafara. In duk dukiyar ka ba su a fi sabilillah ba ta isa zunubin da za a baka, ba ta fansarka. In duk abin da ka yi duniya ba ta kafarar ka. Wannan ta ce ma algamus.
Ita abin da aka fara ta, inji wasu malamai, sai dai a tsoma ka cikin wuta a fidda kai, shine ka fara ta. Kako ga musiba ta yi yawa. Ka rance da Allah ka san ƙarya ne, babu wani magana ka hidda ka fara, ka san ƙarya kake, ko kuna labari da wani, ko ba za ka ci dukiya ta ba, ka rance mai da Allah wani labari da kake bashi domin ya yadda kai ka san ƙarya ne. Wannan sai dai kai ta istighfari, kai ta istighfari, duk ka tuno ta kai ta astaghfirullah, kai ta astaghfirullah, Allah ya yafe maka. Ta ɗaya kenan, ita wannan bata da insha Allah. Rantsuwa ta biyu shine rantsuwa da kake yi kana kyautata zaton abun haka yake, bakin iyaka kyautata zaton ka abin labari ne kake bai. Kun tafi da mutum ya ce maka zai je Abuja misali daga nan, sai kuka je da shi, sai da kuka kai Kaduna, she Malif sai ya aje ka Kaduna sai ya wuce. Bayan awa ɗaya ka kira shi sai ce mun yi kusa shiga gari. Ashe bayan awa 3 ya an jima sai a ce maka ina wani, ka ce na Abuja, sai a ce a baya Abuja, ka ce ka rance da Allah yana Abuja. Kai da ɗazu ɗazun nan kuka yi magana da shi ya kusa shiga ma, kai da kuka yi aje ka Kaduna. Ashe kafin ya shiga Abuja wani lalura ta sha shi yayi kwana, lokacin da ke magana ya kawo Zamfara, sai ka ce ka rance da Allah yana Abuja. Ko da aka bincika ashe baya Abuja. Wannan ma babu kafara akan ta. Ita wannan baka da laifi kuma babu kafara, don ka faɗi gwargwadon abin da kake sa tsammani. Zai je Abuja, sai da ka rake shi airport, yayin ya shiga sai ya buga maka waya, sai ce maka ai ga mun shiga jirgin jirgi, ga an ce a kashe waya, a kashe waya. Shikenan suka kashe waya ka dawo, ashe jirgin da ya tashi sai ya samu matsala, bai sauka Abuja ba sai ya wuce Lagos. A ce ina wani, ka ce ka rance da Allah yana Abuja, awa 3 da suka wuce ka rabu da shi, kai ka rake shi airport sai da ya shiga jirgi. Ka ga me kana kyautata zaton cewa ya tafi. To wannan babu kafara. Dalilin ta shine hadisin da ya tabbata cikin Sahih Bukhari da Muslim. Wani mutum ya yi jima'i da matar shi cikin watan Ramadana, kun san shi, ya ce jama'a garin su ku je mu je inda Annabi sallallahu alaihi wasallama ku neman min mu nemi fatawa. Suka ce ba mu zuwa inda Annabi da kai, Annabi a gaya mana wata magana duk kabilan mu ta shiga abin kunya, kai ɗaya zaka je tun da kai kai aikin ka. Ya je gaya manzo Allah sai ya ce na halaka ya Rasulullah. Ce ka halaka, me halakar da kai? Ya ce na yi jima'i da matata cikin da rana a watan Ramadana. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mai zaka iya azumin wata 2? Sai ya ce ya Rasulullah azumi fa sani cikin wannan abin, ya ban iya azumi, azumi kwara ɗaya ya sani. Ya ce kana da bai wadda zaka yanta? Sai ya ce ban da wata baiwa in ba wannan ba, watan ban da wani wuya. Kana da wuyan da zaka yanta? Sai ya buga wuya ne, ce in ba wannan wuyan ba ban da wani abu. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mai to kana da abin da zaka ciyar da miskini 60? Ya ce Annabi ban da ko abin da zan ciyar da kowa ban da. Sai ya tsaya nan, sai a jima kaɗan sai Annabi ya shiga, sai ya kawo mai abinci, ya kawo mai dabino cikin bahu wanda ke isan mutum 60. Sai ya ce ga ya ka je ka ciyar da mutum 60 miskinai. Sai ya ce na rance da Allah duk Madina babu miskinan da suka kai miskinan gidana ya Rasulullahi. Sai Annabi ya yi ta dariya, haƙu ya suka yi. To mutum ya yi sabo, Allah ya zo inda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya samu dabino ya koma gida. Ya koma mutane suka ce yan muna, ya ce ba ku ci ne ba, ɗazu nace ku zo mu je inda Annabi ba, kuka ce min ba za mu tafi ba. Wai wannan wai shi ya zo da addinin da wai aka sa bom cikin masallaci a kashe mutane, wai addini ne aka yi, wai sunna ce aka yi. Aba mallam, ko babu nasi aka da hankali in ka bi sauran hadisai ka gane irin yadda yake da rahama. Mutum ya yi sabo ya koma da dabino da ya zo wajen shi, sannan ka ce wai wanda ya sabo bom aka saka mai. To a nan malamai sun samu wannan cikin nan da ya ce wallahi Annabi duk Madina babu gidan da ya kai gida na talauci. Ai bai tsaya ya diba gida gida ba, ba duk gida gida ya tambaye su ba, amma saboda tsananin talauci ne kawai sai ke ganin kawai babu. Sai ya rantsuwa gaban Annabi. Annabi bai ce ka fidda kono ba, Annabi bai ce ka sake rancewa ba. Don haka abin da mutum yake kyautata zato ya rance da Allah akan shi, ko ba daidai ba ne, ba za a ce ya fidda kono ba. Rantsuwa ta uku shine lagawu, rantsuwar da ba cikin zuciyarka ba. La yu'akhidhukum Allahu bil lagwi fi aymanikum, Allah baya kama ku da lagawu. Mutuka hito yanzu ana zafin ga kai dai ka sa abin da ka ji kila ulcer gare ka da kai kana azumi, wani ce ina yini, ka ce lafiya lau wallahi. Kai ba ka san ba lafiya lau wallahi ba. Ko da safe ya ganka kila matarka bata da lafiya gida, ko yaro kawai lafiya ce ya mutanen gida ce lafiya lau wallahi. To matsala shi ba rantsuwa ya tambaye ka ba, shi in ya ce maka ina kwana ina yini, haka aka ansa su lafiya lau. In ka ƙara wallahi ka ƙara ne, amma haka aka ansa su. In ka ce mai ina, ya ce mai ina kwana, ka ce wallahi mata ta tashi bace, me haɗan da wannan kuma ba wannan tambaye ka ba. Ina kwana ina yini, ko ana ansa su lafiya lau, ko da mutum yana ɗaukar rai haka ake ansa su, su ansa su shine lafiya lau. To in ka ce wallahi lafiya lau wallahi, kuma akwai ƴan matsala ba lafiya lau ba, to ita ma baka kafara, don ba da niyyar rantsuwa kake ba, shi ma ba rantsuwa ya tambaye ka ba. Wayannan kalolin rantsuwa duk ba su da kafara. Wadda adda kafara cewa zan yi kaza, wallahi gobe zan je Kano, sai ka kasa zuwa Kano gobe, to yanzu sai ka hidda kono. Amma in baka ce insha Allahu ba, in ka ce wallahi gobe zan je Kano insha Allahu, to in baka samu zuwa ba babu kono. Don shi Allah ce wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun dhalika gadan.
Kun ga wa'ancan abubuwan duk ba su shafi gobe ba aiko, duk wa'ancan na baya ne. Wanda ya rance ya ce na rance 30 nisu, ya riga ya so labarin baya ya bayar ko. Haka wanda aka tambaya ina kwana, ce lafiya lau wallahi. Haka wanda ya ce yana Abuja wallahi, duk labarin baya ya bayar. Amma rantsuwar da ake wa kafara, wadda aka ba da labarin gaba, zaka cewa in an jima zan yi kaza, ko in an jima wallahi zan yi kaza, in an jima wallahi ba zan yi kaza ba. To irin wannan rantsuwar idan aka samu matsala ka saba ma abin da ka faɗi, to dole sai ka fidda kono. Fa kafaratu it'amu asharata masakin min awsati ma tut'imuna ahlikum aw kiswatuhum aw tahriru raqaba. Abinda a kononta, ka ciyar da mutum 10 ko ka tufatar da su ko ka yanta baiwa. Wannan su ne dole ɗayan daga cikin uku. Sai Allah ya ce faman lam yajid fa siyamu thalathati ayyamin, sai wanda bai da sai ya azumin kwana 3. Sai kaga mutum kawai ya zo wai rantsuwa ta kama shi yayi kwana, kawai yayi azumin kwana 3. In kana da abincin da zaka fitar, kana da abincin da zaka ciyar da mutum 10, ko kayi azumin kwana 3 bai yi ba. Sharaɗin a yi azumin kwana 3 sai in ba a samu abin da za a ciyar da mutum 10 ba, ba a samu abin da za a tufatar da mutum 10 ba, ba za a samu abin da za a yanta baiwa ba. Wannan layi ɗaya suke. Kana iya yanta baiwa ko da kana da abin ciyarwa. E dole fitar da kono, fitar da yin azumi 3 ba a yi sai in baka da abin yanta baiwa, baka da abin tufatarwa, baka da abin ciyarwa. Amma in kana da su ba za ka yi azumi ba. Azumi shine na biyu. Sai Allah ya ce illa an yasha rabbuka, illa an yasha Allah. Sai daga ce insha Allah. Wadhkur rabbaka idza nasita, ka ambaci Ubangijinka in kan mance. Wace insha Allah din in kan mance yanzu ya ji ba, in ka tuna ka yi. In kan mance yau, gobe in ka tuna ka ce insha Allah. Ko ya kai shekara ɗaya, wasu malamai suka ce kana cewa insha Allah rantsuwan nan da ne nan, ka saba ma kanka da cewa insha Allah, sai ka allaka abu ga Allah. Wata ran Allah sai ya gwada maka shi kai, in baka ce insha Allahu ba sai Allah ya sa abin nan ya ƙi yiwuwa. Don haka musaba da cewa insha Allahu duk muka yi rantsuwa, sai kasance babu kono gare ka, sannan kuma ka girmama Allah, sannan ka yi biyayya ga Allah, baka ce zaka wani abu ba wani lokaci sai da ka ce insha Allahu. Haka wadhkur rabbaka idza nasita, malamai sun yi mai wata fassara daban, sun yi mai fassara cewa idan kan mance, malam ya ce wadhkur rabbaka bi an tusabbihahu wa tastaghfiru tastaghfira, ka ce subhanallahi, tusabbihahu wa tastaghfirahu, ka ce subhanallahi astaghfirullah in kan mance da abu. In magana ma ake yi kan mance wani abu ya tuno ma irin mance wannan da kai, maimakon ka dinga kai ko kai waye ko kai ko ka ce oh my God, ko ke oh my God, ai ambato Allah ne ko, in dai Allah God din kake nufi na ƙwarai ko dai, sai ka ce subhanallahi, amma ya fi zama subhanallahi ko astaghfirullah ko alhamdulillah, shi ya fi kamata ka ce. Haka in kan mance abu ko wani abin ka ya bace, kai ta ambaton Allah, kai ta ambaton Allah, kai ta ambaton Allah, da yadda Allah, Allah zai sa ka tuna wannan abin. Ko magana ce kake faɗi kai yi kuskure ko kan mance da take. Don haka in ka shiga exam, ka yi karatu, ka yi karatu, ka yi karatu, ka shiga kan mance, sai kai ta astaghfirullah, ka yi lokaci kakkai saurin ba da abin nan. Ya class rep, ya test ɗin ku ta yi sauƙi, ta yayi kyau. Sai kai ta astaghfirullah, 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 sai kai ta yi, kai ta yi, kai ta astaghfirullah, kai ta subhanallahi. Amma wannan fa sai in ka yi karatu kan mance abin da ka karanta. In ba kai karatu ba ko ka yi ta astaghfirullah, astaghfirullah, sai dai ya ƙara tuna ma da Allah, ka samu ladan istighfari, amma ba za ka tuna da abin da baka abin nan ba. Don ce Allah ta idza nasita, in kan mance. Wa qul, ka ce asa an yahdiyani rabbi li aqraba min hadha rashada, zai yi Allah ya shiryar da ni ga abin da ya kusa ga wannan na shirya. Wata zai yi Allah ya tuna min abin da ni mance. Sai kai ta ambaton Allah har Allah ya tuna ma, domin mantuwa daga shaidan ne. Nan shi aka cewa ma ansanihu illa shaitan, shaidan ya mantar da ni, shaidan shi ka sa mutum ya manta abu. Haka in kai ta ambaton Allah, shi kuma shaidan baya so ambaton Allah, nan da sai ya bakka, sai ya tafi, sai ka tuna abin da kan mance. Bismillah.
ولبثوا في كهفهم 300 سنين وازدادوا تسعا. قل الله أعلم بما لبثوا، له غيب السماوات والأرض، أبصر به وأسمع، ما لهم من دونه من ولي ولا يشرك في حكمه أحدا.
Allah ya ce wa cewa walabithu fi kahfihim, Ashabul Kahfi da ake ba da kissa su jiya, bayan an tsaya cikin kissa an gaya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, to kakka koma cewa wani abu sai za ka yi gobe sai ka ce insha Allah. Sai Allah ya ci gaba da ba da labarin su, sai ce walabithu fi kahfihim 300 sinina, sai suka tsaya cikin wannan kogon shekara 300. Atfu bayanin li thalath mi'a, Cewa sinina, an yi bayanin cewa menene 300 da aka ce walabithu fi kahfihim 300, da aka ce sun tsaya 300, me 300? Sai aka yi atfu bayan, sai aka ce sinina, shekara 300. Wa hadhihi sanawatu 300 inda ahlul kitabi shamsiyya. Wannan shekara 300 din shekara ne na ƙidayar rana, irin wannan Gregorian calendar, shekara 300. Sai Allah ya ce wazdadu tis'a, ko kuma shekara 309. Shekara 309 tara din shekara shamsi kamariya, kun wannan shekaru na hijira. Abinda a bambanci, duk shekara 100 suna da bambancin shekara 3. Wannan shekara 100 ɗin irin wannan da shekaru na hijira da Gregorian calendar irin wanda muke kidan yawa. Shekarun hijira annabi shekara yanzu 339. To duk shekara 100, 1439. To duk shekara 100 irin waɗannan shekaru na hijira akwai bambanci, sun kasa da shekara 3 da irin shekaru na January zuwa Disamba, wannan shekara ta Gregorian calendar. Don shi su Ashabul Kahfi sun yi shekara 300 ne da Gregorian calendar, irin wannan shekaran January to December. Irin kuma Muharram zuwa Zulhijja sun yi shekara 309. Ina fata mun fahimta ko? Bambancin kowane shekara 100 shekara 3 ne bambanci, kowane shekara 100 shekara 300 ne bambanci. Don shi zakka, duk mai fidda zakka ya kamata ya mai da zakkar shi da shekaru na hijira. Ya kamata kana hidda zakkarka a Ramadana ko a Zulhijja ko a Rabiul Awwal. In ka yi haka, haka ɗaya za ka yi, sai ka dinga biyan zakka a kan lokaci. Idan kana biyan zakka duk January ko duk December ko duk April, kana biya da wannan ta kalandar Turawa, to duk aka yi shekara 33 an bi ka zakkar shekara ɗaya. Duk aka yi shekara 33 bambanci shekara ɗaya ke karuwa. Don haka duk wanda ke yi yana duk January yake fidda zakka har shekara 33, to yin wannan ta 33 ta zo ya kamata ya fidda zakka ta shekara 2. In kuma da Muharram yake yi, to baya karawa. Ko da zai kidan yawa shekara 33 su yi shekara 34, zakka shekara 34 ya fi suwa. Kuma hakan shine daidai. Don haka sai Allah tabaraka ta'ala ce wala bithu fi kahfihim, sai suka tsaya cikin wannan kogon 300 sinina, shekara 300, wazdadu tis'a, suka ƙara shekara 9 a shekara 9 na ƙida na shekaru na hijira. Qulillahu alam bima labithu, kace Allah ɗaya san ko tsayin da suka yi, da kwana nawa ne, da wata nawa ne akan shekara 300 da waye, me bambanci da dakika nawa ne, Allah ɗaya sa abin da ƙari akan haka. Wasu suka ce a'a, walabithu fi kafihim 300 sinina wa zadu tis'a, wannan Allah na hikaya daga yadda Ahlul kitabi suka ce, amma kauli mafi inganci ya fi ƙarfi. Sai a ce Ahlul kitabi suke cewa sun tsaya shekara 300, wasu su ce shekara 309, amma kai qulillahu alamu bima labithu, kace Allah ɗaya ya san ko kwana nawa suka tsaya, Allah ɗaya san ko shekara nawa suka yi. Amma kauli mafi inganci shine wannan labari ne Allah ya bai, ba hikaya ne daga Ahlul kitabi ba. Amma tafasil, kwana nawa ne suka karu, yini nawa ya karu, awa nawa ta karu, qulillahu alamu bima labithu, kace Allah shine mafi sani daga abin da suka tsaya. Ko kuma kace Allah shine mafi sani don shi shi ya baku labarin ga ko shekaru nawa suka yi. Ahlul kitabi ba su san, mallaman tarihi na yanzu, wasu mallaman tarihi waɗanda yake ba su da alaka da addini suna cewa sun yi shekara 317. Haka wasu suke ba labarin, sunan labari ne ga malaman tarihi, Seven Sleepers, cewa sun yi shekara 317 cikin kogo, amma daidai abin da suka yi shine shekara 300 ko kuma shekara 309, watan shekara 300 idan ana kidanya shekara ta Gregorian calendar, shekara ta rana mai amfani da rana, shekara mai amfani da wata kuma shekara 309. Kulillahu alam bima labithu, kace Allah shi ya san lokacin da suka cikin wannan kogon. Lahu ghaibus samawati wal ardi, ai Allah shi ya san abin da ya faku a sama da wanda ya faku a ƙasa, wanda abin da ya faku gaibin da as sama da ƙasa ya fi ƙarfin Ashabul Kahfi, ya fi ilimin Ashabul Kahfi. Su sun zo suna tsammanin Ashabul Kahfi wani abin mamaki ne cikin ayoyinmu, to akwai ilimin da ya faku sama da ƙasa ya fi ilimin Ashabul Kahfi. Lahu ghaibus samawati wal ardi, Allah shi adda sanin abin da ya faku a sama da ƙasa. Absir bihi wa asma, a sigatu ta'ajjub, absir bihi, mifi Allah gani, wa asma, mifi Allah ji. A ce kai jin Allah ya kai, ganin Allah ya kai, shine absir bihi, mikai Allah gani, wa asma, mikai Allah ji. Ma lahum min dunihi min waliyin, mutane ba su da wani majibinci koma bayan Allah. Wala yushriku fi hukmihi ahada, kuma kada a yi shirka, kada a hada komai da Allah, ko majibinta Allah ba su hada Allah da komai wajen bauta, domin hada Allah da wani wajen bauta shine babban zunubi. Nan labarin Ashabul Kahfi ya kare. Labarin Ashabul Kahfi ya kare, sai Allah ya ce wa annabi sallallahu alaihi wasallam wasu darussa guda biyu da zai ɗauka. Ashabul Kahfi sun shiga cikin kogo, Allah ya kiyaye su.
To kai kuma in kana son Allah ya kiyaye ka, me za ka yi? Karanta muna abu na aya ta gaba.
واتل ما أوحي إليك من كتاب ربك لا مبدل لكلماته ولن تجد من دونه ملتحدا.
Wasbir nafsaka.
واصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه ولا تعد عيناك عنهم تريد زينة الحياة الدنيا ولا تطع من أغفلنا قلبه عن ذكرنا واتبع هواه وكان أمره فرطا.
Allah ya ba Annabi sallallahu alaihi wasallam labarin yadda ya kiyaye Ashabul Kahfi da suka kiyaye Allah, sai Allah ya kiyaye su cikin kogo, ya kasance sun shekara 300 da wani abu ba su canza ba, jikinsu bai canza ba, rayuwarsu Allah ya mai san musu rayuwarsu, idanunsu ba su canza ba, fatar jikinsu ba canza ba, naman su bai canza ba, lafiya kalau. Kai in kana son Allah ya kiyaye ka, watul ma uhiya ilayka min kitabi rabbika, ka karanta abin da Allah ya sauka san maka na wahayi na littafin Ubangijinka. Zaka Qur'ani shine mafi girman abin da yake kiyaye mutane. Idan kana son Allah ya kiyaye ka, kai ka karanta Qur'ani. Kai babu wani kogo da zaka je ka shiga, kai baka buƙatar sai ka shiga kogo, kai baka buƙatar kiyaye ka ta naman jikinka irin yadda aka kiyaye Ashabul Kahfi shekara 300 da wani abu. Kana buƙatar kiyayewa ne na lamuran ka, kana kai da kawo cikin jama'a, kana da'awa, kana kiransu zuwa ga addinin Allah, kana musu wa'azi, kana saye da saisuwa, kana hulɗa da su. Kai wanda kake jin wannan ayat, to yadda za ka yi kai in kana so Allah ya kiyaye ka, watlu ma uhiya ilayka min kitabi rabbika, ka karanta abin da Allah ya yi maka wahayi na littafin Ubangijinka. Zaka babu abin da ke tsare mutane kamar Qur'ani, babu abin da ke tsare mutane kamar ka karanta suratul Ikhlas, bi rabbil falaq, bi rabbin nasi, ka karanta ayatul kursi, wannan dukkanin su Qur'ani ne. Zaka wani ya ce zan baka wata laya da za ta kiyaye ka, zan baka wani abu, to isa bi rabbil falaq da bi rabbin nasi da ikhlas, saboda bai ka saukar da su? An saukar da su ne domin su yi magani, domin su yi tsari. In ka karanta su babu abin da zai cutar da kai. Tun sadda Allah ya saukar da su, Annabi sallallahu alaihi yake karanta ma Hassan da Husaini su, shi ma in zai bacci sai ya karanta, ya tofa, ya shafa ma jiki ne domin su yi mai tsari minal jinnati wan nas, daga aljannu mutane, daga aljannu da mutane duka wayannan suna tsare mutum. Don haka gwargwado da kake karanta Qur'ani, gwargwado da ake tsammanin Allah ya tsare ka. Watul ma uhiya ilayka min kitabi rabbika, idan kana son tsari ka karanta abin da aka yi maka wahayi na littafin Ubangijinka. La mubaddila li kalimati, yadda su ba a canza jikinsu ba, kalimar Allah babu wanda ya isa ya canza ta. Allah da ya tsare Ashabul Kahfi shi ya tsare Qur'ani. Baka la mubaddila li kalimati walan tajida min dunihi multahada, ba za ka samu wata madogara ba, ba za ka samu wata malaba ba kuma bayan Allah. Haka duk mai son tsari sai ya koma ga Allah. Fafirru ila Allah, haka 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 Allah ya ce ku yi gudu zuwa ga Allah. La malja wa la manja minka illa ilayka, haka annabi ke karantawa cikin du'aul istifta. Ya Allah, la malja babu maboya, wala manja babu macera, minka da gare ka, illa ilayka sai zuwa gare ka. Duk wanda ya ji tsoron wani abu gudu yake ya tsere mai. Aka ce ga 'yan sanda nan ta yi mota 'yan sanda, sai ka sauka ka sheka da gudu ka bace. Ya aka ce maka ga zaki nan ka gani sai ka sheka, ga maciji nan sai ka sheka. Don mi? Domin kana tsoron su. Amma in kana tsoron Allah sai ka yi masallaci, gidaki ne, ka yi gidan Allah in kana tsoro nai. Shi da haka duk lokacin da ka tsore sai ka yi kusa gare shi, sai ka yi ɗakin Allah. Duk lokacin tsoron Allah ya kama ka sai ka ce bari in je Makka. Duk lokacin da tsoron Allah ya kama ka sai ka ce bari in zamna in ta tasbihi, in ta ambaton Allah, in yi ta kai, in ɗauki Qur'ani in karanta. Tsoro ne kake kusa gare shi kake yi, shine walan tajida min dunihi multahada. Ba za ka samu wata mafaka ba, ba za ka samu wata maɓoya ba, ba za ka samu wata matsayara ba koma bayan Allah. Ashabul Kahfi haƙuri suka yi, suka bar mutane, suka bar rayuwar duniya, suka yi komai, suka koma cikin kogo. To kai ma wasbir nafsaka ma alladhina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi yuriduna wajhahu. Kai ma ya kai annabi, kayi haƙuri da wayannan da suke kira, wasbir nafsaka, kai haƙuri da kanka, ma alladhina yad'una rabbahum, tare da wayannan da ke kiran ubangijinsu, bil ghadati da safe, wal ashi da yamma, yuriduna wajhahu, suna neman yadda Allah. Wala ta'du aynaka anhum, kada ka tsallake idon ka daga gare su. Turidu zinatal hayatid duniya, kana son abin kalkali na rayuwar duniya.
Wayannan da ake gani yau, an ga mutum mai neman ilmi, a ganin shi da geme, ya ɗage wandon shi, a ganin shi da alamun talauci, sai a dinga istihza'i, a dinga walakanci, a dinga mai walakanci, a dinga ganin ba kowa ba ne. Ba duk mutane ke son zama da shi ba. Kowa ya fi son ya zamna da wanda ya san barawon gwamnati ne wannan, wannan barawon kamfani ne, wannan dukiyar sata ce, wannan dukiyar haramun ce, wannan inda yake aiki ba wurin ƙwarai ba ne, amma kowa ya fi son su. Sai Allah ya ce kai yi haƙuri da wa'annan masu ambaton ubangijin su safi da yamma. Wala ta'du aynaka anhum, kada ka tsallake idon ka daga gare su. Turidu zinatal hayatid dunya, kana son kawar rayuwar duniya. Wala tuti man aghfalna qalbahu an dhikrina, kada ka yi da'a, kada ka bi duk wanda muka sa zuciya ta kasance rafkananna daga ambaton mu, wanda baya yawan ambaton Allah. Wattaba'a hawahu, wanda ya bi son ran shi, wa kana amruhu furda, al'amari ne kasance watse, lalace, tambade, al'amari ne kasance ba daidai ba. Kada ka wa wa'annan da'a. Wannan ayat ta wasbir nafsaka tana da sanadiyar sauka. Sanadin saukarta shine mutanen Makka su Umayya bin Khalaf suka je suka samu Annabi sallallahu alaihi wasallam, suka ce wa'annan su Abdullahi bin Mas'ud ɗin nan, su Bilal, su Khabbab, ka bassu sai mu yi imani da kai. Ba zai taba yiwuwa ka haɗa mu da su ba, bai yiwuwa, mu ba ajin mu ne ba. Kafin musulunci ya zo bayi ne gare mu, bawa ba kowa ba ne. Bai yiwuwa yau saboda sun karɓi musulunci a ce wai za mu zauna fada ɗaya da su. A lokacin jahiliya ba mu yi hakan ba. Sai Allah ya saukar da wasbir nafsaka ma alladhina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi yuriduna wajhahu. Kai hakurin kanka tare da wa'annan da ke ambaton Allah, su ne su Bilal, su ne su Khabbab. Eh, Allah ce kai haƙuri da su, yuriduna alladhina yad'una rabbahum, masu kiran ubangijin su, bil gadati, safe, wal ashi, da yamma, yuriduna wajhahu, suna neman yadda Allah. Ai ijlis ma alladhina yadhkuruna Allah wa yuhallilunahu. Ibn Kathir ya ce kai haƙuri da wa'anda ke ambaton Allah, suna mai tahlili, suna la ilaha illallah, wa yahmadunahu, suna gode mai, suna alhamdulillahi, wa yusabbihunahu, suna tasbihi, wa yukabbirunahu, suna yin kabbara, wa yas'alunahu bukratan wa ashiya, suna roƙon Allah safe da yamma, min ibadillahi, na daga bayan Allah, sawa'an kanu fuqara aw agriya'a, ko talakawa ne ko mawadata ne. Duk mai ambaton Allah shi ya samu yabo, shi aka ce annabi ya zamna da shi. Haka annabi yana zamne da masu kuɗin sahabbai kamar Abdurrahman bin Auf, kamar Abubakar Siddiq, kuma yana zamne da talakawan su kamar Bilal. Sawa'an kanu fuqara aw agniya'a aw aqwiya'a aw du'afa, ko masu ƙarfi ne ko masu rauni ne. Yuqalu, ana cewa wannan ayat innaha nazalat fi ashrafi Quraish, ta sauka ne ga manyan manyan Quraishawa. Hina talabu minan nabi sallallahu alaihi wasallam an yajlisa ma'ahum wahdahum, lokacin da annabi sallallahu alaihi wasallam suka nemi ya zamna da su su kadai, wahdahu, shi kadai, wala yujalisahum bi du'afa'i ashabihi, kada ya zamna da su tare da masu rauni cikin sahabbai, ka Bilalin, kamar Bilal, wa Ammar, da Ammar, wa Suhaib, da Suhaib, wa Khabbab, da Khabbab, wa Ibn Mas'ud, da Abdullah ibn Mas'ud. Suka ce mu za mu musulunta an kana so, amma ba za mu zauna da waɗannan mutanen ba, sun yi muna kaɗan, ba ajin mu ɗaya ba. Wal yufrid haula'i bi majlisin ala hida, ya keɓance wa'ancan, kana so ka zauna da su ka tsaya da su wata rana daban, mu ka zauna da mu wata rana daban. Fanahahu Allahu an zalika, sai Allah ya hana shi da haka, ya saukar da ayar da ke cikin suratul An'am. Faqala, sai Allah ya ce wala tadrudil ladina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi, kada kai jifa da wa'annan da ke kiran ubangijin su safi da yamma. Suratul An'am kenan. Wa amarahu an yasbira nafsahu fil julusi ma haula'i, sai Allah ya ce kai hakurin zama da su. Bayan cikin suratul An'am Allah ya sauka mai aya ya ce mai wala tadrudil ladina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi, kada kai jifa da wa'annan da ke kiran ubangijin su safi da yamma, ya hana ya jifa da su. Sai Allah ya ce kai hankuri da su. Faqala, sai Allah ya ce mai wasbir nafsaka, kai hankuri da ranka, ma alladhina yad'una rabbahum, tare da wa'annan da ke ambaton ubangijin su, bil gadati wal ashi, safi da yamma, yuriduna wajahu, suna neman yadda Allah.
حين لانا. فإذا وعى القرآن حين لانا. اقرأ أخيا ورتل القرآن.